Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya koka kan yadda ake yi wa 'yan Najeriya kuɗin goro da sunan masu aikata laifi. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya ce rundunar askarawan Zamfara za ta yi aiki bisa ka'ida. A ɓangaren labaran ƙetare ko za ku yi cewar shugaban Amurka Joe Biden ya amince da kakaba takunkumi kan wasu Yahudawa guda huɗu. Ɓangaren labaran wasanni kuwa, dan wasan gaba na Faransa Karim Benzema na son barin Al-Ittihad ta Saudiya. To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran na Kaftan TV tare da ni Yahya Hassan Iyatawa. Yanzu kuma ga labarun dalla dalla. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya koka kan yadda ake yi wa 'yan Najeriya kuɗin goro da sunan masu aikata laifuka a shafukan yanar gizo. Shugaban ya ce irin wannan yana ɓata sunan akasarin al'ummar Najeriya da suke masu bin doka da oda. A cewar shugaban, an shafa tsawon shekaru ana yi wa 'yan Najeriya mummunar fahimta. Shugaba Tinubu, wanda ke birnin Paris na Faransa, ya bayyana hakan ne a cikin wani jawabi da mataimakinsa Kashim Shettima ya gabatar. Daga farkon shekarun 2000 ana kallon 'yan Najeriya a matsayin masu aikata ta'annati a shafukan yanar gizo da kutse da neman soyayya don neman kuɗi. Tinubu ya ƙara da cewa alakanta laifukan yanar gizo da al'ummar Najeriya ba shi da hujja, kuma baya nuna yadda rayuwar 'yan Najeriya take, waɗanda akasarinsu a matsayin jajirtattu ne da kuma waɗanda aka sani da gaskiya da riƙon amana. Idan ba a manta ba dai, a shekarar 2020 ne hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka, FBI a taƙaice, ta saka Najeriya a matsayin ta 16 a jerin ƙasashe da ke fama da laifukan yanar gizo. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya kawar da duk wata fargaba game da rundunar 'yan sa kai da ya kaddamar a jihar sa mai fama da matsalar 'yan bindiga. Gwamnatin jihar Zamfara ta kaddamar da wata runduna mai mutum fiye da 2,600 mai suna Askarawan Zamfara da za ta yi yaƙi da 'yan bindiga masu fashin daji da satar mutane a jihar. Gwamna Dauda Lawal ya ce ya ja kunnen dakarun nasa a yayin da masana a ɓangare daban-daban ke nuna fargaba game da 'yan sa kan kada su zama alaƙaƙai a kan al'umma a wajen yaƙin da suke da 'yan bindiga. Gwamnan ya shaida wa manema labarai cewa an bi ka'idojin doka kafin kaddamar da rundunar ta sa kai, kuma an jaddada musu ka'idojin da za su bi, ba wai za su yi zalunci ba ne ko kuma su take haƙƙin al'ummar jihar. Mun tabbatar da cewa mun tantance waɗannan matasa da aka yaye ta hanyar amfani da jami'an tsaro da kuma sarakuna. Saboda haka dukkan waɗanda muka ɗauka mun san komai game da su, kamar yadda gwamnan jihar ta Zamfara ya bayyana. Ƙungiyar mata musulmai a jihar Yobe ta shirya wa iyaye da shugabannin al'umma wata bita akan faɗakar da su yadda za a kawo ƙarshen aikata yawaitar fyaɗe da lalata ƙananan yara mata. Shugabar ƙungiyar mata musulmai ta jihar Yobe, Hajiya Magajiya Muhammad Kellumi, na daga cikin waɗanda suka halarci taron. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugabar ƙungiyar mata musulmai ta jihar Yobe, Hajiya Magajiya Muhammad Kyallumi, ita ce suna horar da iyaye da shugabanni ne domin su gane hanyar da za a bi a rinka daƙile cin zarafi da aikata fyaɗe a tsakanin al'umma.
Sai ka ga unguwa an yi abu, sai bulama kowaye, sai a ce a yi sulhu tsakanin iyaye. Ba su sani cewa wannan sulhun da za a yi ba, yarinyar da aka yi wa fyaɗe, mai yiwuwa mutumin na da ya mata fyaɗe yana da cutar ƙanjamau, ko kuma ciki ya zo ya faru. Wannan ɓoyewa da sulhun da aka yi, in ciki ya faru ai komai ya bayyana.
Su ma dai wasu daga cikin mahalarta taron sun yi ƙarin haske.
MSO ta shirya wani babban taro ne ba don komai ba, don abubuwan da yake faruwa a cikin al'umma da abubuwan da muke kallo maybe a al'umma daidai na kuma a hakan kuma ba a daidai ba ne. Akwai abubuwa da kake ganin da bai kamata a ce irin ya faru kuma mutane su rasa ina za su kai kara. To irin wannan suna ana building ɗinmu don mu san mu taimaki al'umma, al'umma ya zama cikin lafiya.
A gefe guda, Hajiya Magajiya Muhammad Kyallumi, shugabar ƙungiyar mata musulmai ta jihar Yobe, ta yi kira ga iyaye Su daina ɓoye irin cin zarafi ko fyaɗe da ake wa 'ya'yansu. Ta haka ne za a rinka gano masu aikata laifin a kuma hukunta su. Daga Damaturin jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa.
Wasu 'yan bindiga sun kai farmaki a fadar na Koro da ke karamar hukumar Ekiti a jihar Kwara, inda suka kashe basaraken yankin, Janar Shegun Aremu mai ritaya. 'Yan bindigar sun kuma yi garkuwa da matar sarkin da wasu mutane guda biyu. Lamarin da ya faru ne a daidai lokacin da ake jimamin kashe wasu sarakuna biyu da kuma sace ɗaliban makaranta da malamansu a jihar ta Ekiti. Matsalar tsaro a Najeriya na ƙara ta'azzara shekaru da dama, inda gungun 'yan bindiga ke kaiwa matafiya da ɗalibai hari da ma mazauna karkara da birane a faɗin ƙasar nan. Kusan kashi 81 cikin 100 na ma'aikatan Najeriya ba su wani ɓangare da ke samar da ci gaba ga tattalin arzikin ƙasar nan, in ji shugaban kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa na manufofi da tsare-tsaren kuɗi da sauye-sauye a ɓangaren haraji, in ji Taiwo Oyedele. Oyedele ya ce duk da cewa yawan marasa aiki a Najeriya kaɗan ne, inda yake kashi 4 cikin 100, yawancin 'yan ƙasar masu aiki ba su da wani amfani na ƙwarai ga bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Mr. Oyedele ya ce Najeriya na mataki ɗaya ne da Birtaniya wajen yawan marasa aikin yi, wato kashi 4 cikin 100, kuma abin da ya sa kenan har yanzu Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fice, waɗanda suka fi talauci a duniya. Oyedele ya ƙara da cewa akwai mutum sama da miliyan 113 da ke cikin fatara a Najeriya a cikin shekara ta 2022, kuma yana ganin shakka babu yawansu a yanzu ya fi haka, domin a lokacin ba a janye tallafin mai ba da kuma daidaita farashin canjin dala. Shugaban kwamitin na magana ne a wajen taron koli na kasuwanci da zuba jari a jihar Lagos. A wani mataki na zamanantar da tsarin karatun ilimin almajirai, shugaban kwalejin shari'a da darasin addini na Musulunci a jihar Gombe da ke Na Faɗa, Farfesa Safiyanu Ishaku, ya ce kwalejin ta samar da wani shiri da ake kira Professional Diploma ga alarammomi masu tsangaya domin su mallaki takardar shaidar diploma. Farfesa Safiyanu ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi a wurin bikin rantsar da sabbin ɗaliban kwalejin wanda ya gudana a babban ɗakin taro da ke garin Na Faɗa. Ministan yaɗa labarai da wayar da karin jama'a Muhammad Idris Malagi ya bayyana cewar da gwamnati ba ta cire tallafin mai ba, da wahalar da ake ciki a Najeriya a yanzu ta fi haka. Ministan ya bayyana hakan ne yayin da yake kare matakin gwamnatin ƙasar na cire tallafin mai a yayin wata hira da manema labarai. A lokacin jawabinsa na farko bayan rantsuwa a birnin Abuja a cikin watan Mayu na shekarar 2023, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa babu sauran tallafin mai. Tun daga lokacin da shugaban ya sanar da janye tallafin man fetur a Najeriya da sauran harkokin rayuwa a Najeriya suke tashin goron zabo, rayuwa take ta ƙara tsada ga jama'ar ƙasar. Kafin cire tallafin man, ana sayar da lita ɗaya a ƙasar a lokacin akan naira 189 a cikin watan Mayu, amma bayan sanarwar cirewar farashin ya koma daga naira 650 zuwa sama. Ƙungiyar kare 'yancin musulmai ta MURIC ta zargi gwamnatin jihar Filato da nuna wariya da kyama ga al'ummar musulmi saboda rashin sanya musulmi ko ɗaya a cikin kwamitin tsaro wanda ya haɗa da mutum 11 domin warware rikicin ƙabilanci a ƙaramar hukumar Mangu da kewaye. Gwamnan jihar Filato Caleb Manasseh Mutfwang ya naɗa kwamitin na tsaro na mutum 11 domin nemo bakin zaren yadda za a magance rikicin ƙabilanci da ya dabaibaye al'ummar a 'yan kwanakin nan. Shugaban ƙungiyar ta MURIC, Farfesa Isaac Akintola, a wata sanarwa ga manema labarai ya bayyana cewa akwai alamar tambaya, inda ya ce kwamitin mai mutum 11 babu musulmi ko ɗaya a cikinsa. Sai dai kuma gwamnatin jihar ta Filato ta bayyana cewar mutane ba su fahimci ainihin aikin kwamitin ba, inda ta musanta zargin nuna wariya da aka yi mata. Bayan shafa watanni ana kai komo a kotuna daban-daban, Kotun Kola a Najeriya ta tabbatar da nasarar Ahmadu Umaru Fintiri a matsayin gwamnan jihar Adamawa. Wasu 'yan kasuwa da ke hada-hada a kasuwar Kantin Kwari da ke birnin Kano sun gudanar da addu'o'in neman samun sauƙi kan matsin tattalin arziki da ake ciki a Najeriya. 'Yan kasuwar sun fito daga kantunan su inda suka gudanar da sallah da kuma addu'o'i tare da neman sauƙi daga Ubangiji. Ɗaya daga cikin 'yan kasuwar mai suna Hamisu Sani ya shaida wa manema labarai cewa al'ummar sun al'amura sun rincaɓe, inda yanzu haka abinci ke nema ya gagari al'umma.
Hamisu Sani ya ce mun gudanar da addu'o'in domin samun ɗauki daga Ubangiji kan wannan hali, domin ba mu san abin da shugabanni ke yi akan wannan hali ba. Ɗan kasuwar ya ƙara da cewa buhun shinkafa da na sukari a yanzu haka sun gagari talaka. Tashin kayan masarufi ya munana a Najeriya cikin 'yan kwanakin nan, lamarin da ya kasance sanadiyar wasu daga cikin shirye-shiryen da gwamnati ta bullo da su, kamar cire tallafin man fetur. A wani labarin kuma, a jihar Kano an saki fitaccen ɗan siyasar nan Ɗan Bilki Kwamanda bayan da wata kotun majistare ta bayar da belinsa. Lauyan Ɗan Bilki ya shaida wa manema labarai cewa an sake shi ne bayan ya cika sharɗan belin da kotun ta gindaya masa. Tun da farko dai an gurfanar da Ɗan Bilki Kwamanda ne bisa zargin yin wasu kalamai na da kotun ta ce ka iya tunzura al'umma waɗanda suka shafi batun masarautun Kano. A wani ƙoƙari na magance aikata baɗala domin a tsaftace al'umma da kuma kyautata tarbiyya, gwamnatin jihar Gombe ta rusa wasu gidaje da ake aikata baɗala a cikin garin Gombe. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya gana da shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwar tsohuwar Fanteka da a baya-bayan nan ta fuskanci ibtila'in gobara da ta yi sanadiyar salwantar dukiya mai yawa. A saƙon da ya wallafa a shafin na Twitter, gwamnan ya baiwa 'yan kasuwar tabbacin sake sauya fasalin kasuwar ta hanyar haɗakar gwamnati da kuma kamfanoni masu zaman kansu. A cewar gwamnan, idan aka kammala gina sabuwar kasuwar, za ta zama cibiyar masu sana'ar hannu mafi girma a Najeriya. Ƙungiyar 'yan canji a Abuja, babban birnin Najeriya, ta dakatar da hada-hadar musayar kuɗi har sai baba ta gani sakamakon ƙarancin dala da ake fama da shi. 'Yan Najeriya dai sun dogara kacokan kan kuɗin Amurka domin tafiyar da harkokin da suka shafi kuɗi. Abdullahi Dauran, shugaban 'yan canji a birnin Abuja, ya shaida wa manema labarai cewa sun ɗauki matakin ne domin nuna wa 'yan Najeriya cewa sun damu da yadda ake samun ƙarancin dala, matsalar da ya ɗora kan ayyukan kamfanin da ake hada-hadar kuɗaɗe ta yanar gizo irin su kiripto. Lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da Babban Bankin Najeriya ke ƙoƙari na daidaita kasuwar musayar kuɗaɗen waje. Babban bankin ya umarci bankuna da su sayar dala a yau Juma'a tare da gargaɗin mutane kan ɓoye dalar domin samun riba. An yi kira ga 'yan Arewa da su riko da al'adu da addini. Dr. Aliyu Busa, sarkin samarin Arewa, shi wannan kiran yayin da yake zantawa da manema labarai. Kamfanin YouTube ya goge tashar da ake wallafa bidiyon marigayi Fasto TB Joshua saboda saba ka'idojin furta kalaman kiyayya. Matakin ya zo ne makonni bayan wani bincike da BBC ta gudanar inda ƙungiyar OPEC Democracy ta bankaɗo shaidun cin zarafin mata da azabtarwa da marigayin ya yi lokacin da yake raye. Tashar Emmanuel TV ta taka rawa sosai wajen daga faston da ya zama fitacce a duniya. Idan ba a manta ba dai, a shekarar 2021 ne TB Joshua ya mutu, sai dai cocinsa ta Synagogue wato ta ci gaba da tafiyar da harkokinta a ƙarƙashin mai ɗakinsa Elvin Joshua. Har yanzu cocin bata ce komai ba a kan tashar daga YouTube, sai dai ya karyata zarge-zargen da ake yi wa marigayin. Tashar ta Emmanuel TV tana da mabiya fiye da rabin miliyan a kafar ta YouTube, sai dai miliyoyin mutane ne ke kallon bidiyon da tashar ke wallafawa. Rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta samu nasarar kama wasu da ake zargi da aikata garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa da sauran laifuka daban-daban a faɗin jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Joseph Eribo shi ya tabbatar da hakan a lokacin da ke gabatar da su ga manema labarai a birnin Jalingo, fadar gwamnatin jihar. Wakilin mu Bashir Adamu na ɗauke da ci gaban rahoton.
Da yake gabatarwa manema labarai waɗanda aka kama da zargin aikata laifukan da suka ƙunshi fashi da makami da garkuwa da mutane domin karɓan kuɗin fansa a faɗin jihar Taraba, kwamishinan 'yan sandan jihar CP Joseph Eriabo, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Taraban SP Abdullahi Usman Jada ya mayar mana a harshen Hausa, ya ce sun kama akalla mutane 17.
Kun gani idanunku, in ma da jama'a cewa suke muna zaune ba mu aiki, to yau dai kun gani muna aiki, kuma kun ga barayi da armed robbers da 'yan fashi da makami da sauransu duk kun gansu, mun gwada muku su a zahire, kuma masu garkuwa da mutane suna na wadda kiran kidnappers duk sun dai mun gaya muku, nuna muku, har ma daga ciki akwai wani ga katsun gurmin dan garkuwa da mutane wadda shine umul aba'isa ko yana da hannu kanwa uwar game gurin ɗaukan a shi sarkin Fufule, wadda shine ya Tsara da za a zo a ɗauke shi, kuma ya yi bayanansa kafin yanzu cewa shi ne da wasu, ya kira sunayen wa'annan abokan aikinsa da sauransu. Akwai ma wani wadda aka kama shi da tsaban kuɗi zuwa miliyan 8 da wasu 'yan motsi, wadda shi ma ya ce sato suka yi daga gidan mai gidansu, da kuma dai sauran 'yan masu laifin da iri-iri, kala-kala. To shine babban dalilin da sa muka gayyace ku zo ku gane idanu kuma ku gaya duniya cewa ita rundunar 'yan sandan jihar Taraba ba zaune take kurum ta naɗe hannu ta zauna ba, a'a, babu. Tana nan haikan, tana aiki, tana ƙoƙari ta kare rayukan mutane, dukiyoyinsu.
Rundunar 'yan sandan ta kuma shawarci jama'an jihar da su rinka ƙoƙari wurin kare kawunansu, su daina bari waɗannan 'yan ta'addan na kwashe su cikin sauƙi kamar dabbobi.
Muna kira jama'a yanzu a ƙoƙarin kare kai, ba kuma daga jin tafi kowa ya watse ba, domin wata rana sai ka tsaya ka jajirce za ka kwato wa kanka hakkinka. A nan ita rundunar 'yan sanda jihar Taraba tana kira ga al'umma cewa duk lokacin ka samu wa'annan suka kawo samame, mu ma mu ƙoƙari mu tsaya mu jajirce kamar yadda aka wasu jihohi haka suka kwaci hakkin su. Don haka muna kira ga al'umma a ba 'yan sanda haɗin kai, kuma ma a riƙa kai bayanai ga hukumar 'yan sanda, kar a ɗauki doka a hannu.
Na kuma tambayi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan, SP Abdullahi Jada, dangane da zargin da ake musu na cewa daga bisani a gidan gyara halinka sukan amsa kuɗaɗe a hannun 'yan uwan masu laifin kana su sa a sake su.
Mu 'yan sanda ƙoƙarinmu shine mu kamo waɗannan marasa gaskiya, mu kuma aiki a kansu, bincike, mu tabbatar da cin aikata laifin, kuma mu gabatar da gaban kotu don kotu ta yi aikin da ya dace da ita na tabbatar cewa ta fi da cikin al'umma kuma ta kai su gidan gyara halinka. To ka gana mu inda ƙarfin mu ya kare kenan. Amma sanin me yake faru a kotu ko ya aka yi suka fito, wannan yara ta kan kuyan alkalai da kuma ma'aikatan kotu, ba za mu magana da yawunsu ba.
A ƙarshe, rundunar ta nemi haɗin kai da goyon bayan jama'ar Taraba wurin ba su sahihan bayanai a kan lokaci da zai taimaka musu wurin samun nasarar ayyukansu. Daga Jalingo, Bashir Adamu, Kaftan TV Hausa.
Shugaban makarantar Falelas da ke cikin birnin Minna na jihar Neja, Dr. Aliyu Busa, ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi la'akari da halin da ɗalibai suka shiga bayan cire tallafin man fetur. Gwamnatin ƙasar Mali ƙarƙashin jagorancin sojin ƙasar ta bayar da umarnin cire tashar talabijin ta France 2 daga yada shirye-shiryenta na tsawon watanni 4 bayan da tashar ta watsa wani labarin da hukumomin ƙasar suka ɗauka a matsayin neman uzuri ga masu aikata ta'addanci. Ta zargi gidan tashar ingiza aikata ta'addanci ta hanyar kwatanta ƙarfin ƙungiyoyin ta'addanci da kuma na sojojin ƙasar. Hukumar ta HAC ta kuma zargi tashar gaza jin ta bakin mahukuntan Mali kafin watsa labarin, wato da kuma mummunan keta dokar aikin jarida. Wannan dai ba shine mataki na farko ba da ƙasar ta Mali ta ɗauka akan kafafen yada labarai na ƙasar Faransa. Idan ba a manta ba dai, ko a shekarar 2022 gwamnatin mulkin soja ta dakatar da France 24 da Radio France International. Akalla mutum uku aka tabbatar da mutuwar su yayin da sama da 300 suka jikkata sakamakon wata mummunar fashewar gas ɗin girki a birnin Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. Mai magana da yawun gwamnatin ƙasar ya ce wata babbar mota ce ɗauke da tukanen gas ta fashe a unguwar Embakasi a daren jiya, lamarin da ya haddasa tashin gobara a yankin. Hotunan bidiyon a kafafen sada zumunta sun nuna yadda wato wuta da hayaki suka turkune saman rukunin benaye yayin da mutane suka shiga firgici da rudani domin neman tsira. Gidaje da kasuwanni da shaguna da motoci da dama ne dai suka ƙone sakamakon tashin gobarar. Tun da farko dai gwamnatin ƙasar ta ce fashewar ta auku ne a cibiyar sayar da gas din, sai dai kawo yanzu ba a san abin da ya haddasa fashewar ba. Shugaban Amurka Joe Biden ya amince da kakaba takunkumi kan wasu Isra'ila guda huɗu 'yan kama wuri zauna da ake zargi da cin zarafin Falasɗinawa a gabar yamma da kogin Jordan. Biden ya rattaba hannu kan wani babban umarni na zartarwa, yana mai cewa tashe-tashen hankula a gabar yamma da kogin Jordan sun kai matakin da ba za a iya jurewa ba. Ɗaya daga cikin waɗanda matakin ya shafa ana zarginsa da tayar da tarzoma a garin Huwara na Falastinu wanda ya yi sanadiyar mutuwar wani mazaunin yankin. Takunkumin ya hana dukkanin mutanen shiga dukkanin wasu harkokin kadarorin Amurka daga tsarin hada-hadar kuɗi na ƙasar. Jami'an Amurka sun ce takunkumin daidai yake da wanda ake ƙaƙabawa 'yan ta'adda.
Gwamnan Babban Bankin Birtaniya ya yi ƙoƙarin kawar da damuwar da wasu ke nunawa kan koma bayan da ƙirƙirarriyar fasaha za ta haifar wajen aiki. Andrew Bailey ya shaida wa manema labarai cewa ya yi amannar ƙirƙirarriyar fasaha ba zai kawo gagarumar koma baya ba ga aiki, wato sai dai ma'aikata su yi koyi da sabbin fasahohin. Ya ce duk da dai akwai haɗari tattare da fasahar, amma kuma akwai alfanu a tattare da fasahar. Wasu dai na ganin fasahar ta taimaka wajen rage samun ƙalubalen ƙarancin ma'aikata a ƙasar. Mabiya addinin Hindu sun fara ibada a wani masallacin Nana Bafi, wato da ke Varanasi ta Uttar Pradesh, daga safiyar Alhamis bayan da wata kotu ta sahale masu yin hakan. Kotun da ke Varanasi a ranar Laraba ta umarci masu tafiyar da al'amuran masallacin da su yi tanadi domin mabiya addinin na Hindu su fara gudanar da bautar puja a wajen. Wani jami'i a Varanasi, Rajalingam, ya shaidawa 'yan jarida cewa a safiyar Alhamis na bi umarnin da kotu ta bayar. Irin haka dai ta taɓa faruwa a shekaru 38 da suka wuce a ranar 1 ga watan Fabrairun 1986, lokacin da aka buɗe masallacin Babri da ke yankin Ayodhya. To yanzu kuma sai labaran wasanni. Dan wasan gaba na Faransa Karim Benzema ana alakanta cewa yana son barin Al-Ittihad a Janairu, amma zai tattauna akan makomarsa da ƙungiyar ta Saudiya da ke son dan wasan mai shekara 36 ya ci gaba da taka leda a ƙasar. Dan wasan dai baya son koma Aston Villa, ya yi watsi da tayin da kungiyoyi uku na Championship, duk da dai Villarreal ta bashi damar tafiya. A nata ɓangaren, West Brom na cikin ƙungiyoyin da ke son ɗauko tsohon dan wasan baya na Arsenal. Ita kuma Atletico Madrid da Juventus na ribibin tsohon dan wasan gaba na Everton Ademola Lookman na Najeriya mai shekaru 26, wanda ke taka leda a Atalanta. West Ham ta yi watsi da tayin Fulham akan dan wasan Algeria Said Benrahma, yayin da ƙungiyar ta Cottages ke son dan gaban Lyon kan dan wasan mai shekara 28. Za a yi gwanjon takardar kwantaragi da shahararren dan wasan ƙwallon kafa Lionel Messi ya fara sanya hannu a ƙungiyar Barcelona kan kusan dalar Amurka 400,000. Messi ya sanya hannu a takardar a watan Disambar shekarar 2000 daidai, a lokacin da yake shekaru 13 a duniya, inda ya zama dan wasan da ya fi kowane dan wasa cin kwallaye a ƙungiyar ta Barcelona. Takardar kuma na ɗauke da sa hannun mai baiwa Barcelona shawara kan cinikin 'yan wasa Josep Minguella da kuma wakili Horacio Gaggioli, wanda ya ba da shawarar cewa a siyo dan wasan daga Argentina. Dan wasa Messi ya buga wasansa na farko yana da shekaru 16, kuma ya zira kwallaye 672 a wasanni 778. Yanzu kuma yana da shekaru 36 da haihuwa. Messi ya lashe kofin La Liga guda 10 da na zakarin Turai guda huɗu a ƙungiyar ta Barcelona kafin ya tafi Paris Saint-Germain a shekarar 2021. To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labaran da muke ɗauke da su a cikin taskar tamu. Amma tun da farko kun ji cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya koka kan yadda ake yi wa 'yan Najeriya kuɗin goro da sunan masu aikata laifi. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya ce rundunar askarawan Zamfara za ta yi aiki bisa ka'ida. Shugaban Amurka Joe Biden ya amince da kakaba takunkumi kan wasu Yahudawa guda huɗu. A ɓangaren labaran wasanni kuwa kun yi cewar dan wasan gaba na Faransa Karim Benzema na son barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al da ke Saudiya. To da haka ne kuma zan yi ban kwana da ku a cikin filin a madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa min wajen ganin dukkanin labaran sun zo muku. Ni Yahaya Hassan iya tara na gabatar ke cewa mu kasance lafiya.